To fa, ku tsaya ku kalli wannan bidiyon domin sauraron martanin Hadiza Gabon ga mutanen da suke ta yayata wannan lamari da ya faru tsakaninta da saurayinta, wato Salim Goje. Sanin kowa ne cewa matar Salim Goje ta fitar da wasu bayanan sirri wanda ta ɗauko a cikin wayarsa, inda ta yaɗa bidiyoyi da hotuna, kai har ma da hujjoji na cewa mijin nata Salim Goje yana aikata mummunar alaƙa, ko kuma in ce suna aikata wani abu da jaruma Hadiza Gabon da kuma wasu 'yan mata, lamarin da ya ja hankulan 'yan arewa da dama, inda suke tunanin wuta a maƙera, sai kuma aka ganta a masaƙa. Hadiza Gabon dai na ɗaya daga cikin fitattu kuma mutanen da ake girmamawa a masana'antar Kannywood, wanda ba a taɓa tsammanin cewa za a ga irin waɗannan abubuwa da aka je aka gani sun fito daga gare ta ba. Domin kuwa akwai waɗanda suke cewa Hadiza Gabon kamila ce wacce ta kame jikinta kuma ba ta yin irin abin da ake zargin 'yan masana'antar Kannywood suna aikatawa, yayin da a gefe guda waɗansu kuma suke ganin a girman shekarun Hadiza Gabon bai kamata a ce tana bin yaro kamar Salim Goje ba. Ga dai martanin da Hadiza Gabon ɗin ta yi dangane da masu yin wannan kallo da kuma masu wannan maganganu dangane da wannan abu dai da ya faru. Ku kalli wannan bidiyon.
Salamu alaikum jama'a, ya kwana biyu? Na san za a ce, ah, ta kuma yi shiru ko? Wayanda misali suka san cewa abin da nake faɗa gaskiya ne, wayanda kuma suke ganin kamar da su nake yi ba su ji daɗi ba. Kwana biyu, haufa, ya gida? Da fatan muna nan lafiya kuma mun gyara. Anyway, yau ina son yi magana ne akan fake people. Eh, ku ba? Eh.
Suna nan suna sauraro.
Duk da cewa jarumar Hadiza Gabon ta ɗauko bayani tiryan-tiryan, amma ba ta kai ƙarshe ba saboda wasu dalilai, amma dai kowa ya san inda ta dosa, kuma tana magana ne akan mutanen da suka dage lallai kullum suna ta tattauna wannan batu da ya faru tsakaninta da saurayinta Hadiza Salim Goje. Daga bisani dai mutane da dama wasu na ganin cewa ita ma amaryar da ta fallasa wannan fallasa ai wata ta zo ta tarar. Ita ma kafin Hadiza Gabon ɗin ta yi haka da shi Salim Goje, ta hanyar amaryar ta bi ta yi da Salim Goje har ma ta samu shiga gidan Salim Goje ɗin. To don ita ma Hadiza Gabon ta bi wannan hanyar domin ta samu ta ga ta yi aure ta shiga gidan mijinta, to ai ba abin ya maɗiɗi ba ne. Duk da dai ita ainihin uwar gidan Salim Gojen ita ma ta fito ta yi fallasa, inda ta fallasa abubuwan da amaryar take yi, daga ciki kuwa har ta ayyana ta a marar son yin ibada, mara yin addini, wato mara yin sallah. Sannan kuma ta ƙara da cewa ai duk abin da take faɗa akan cewa Hadiza Gabon tana yi da mijin su Salim Goje, to ita ma ta gani ai sun yi hakan kafin ta auri Salim Gojen, amma bata rufa bata tona mijin nata asiri ba, sai ta zaɓi hanyar ta rufa mai asiri, saboda idan ta rufa wa mijinta asiri ita ma kanta ta rufa wa asiri. Amma dai yanzu tunda ta tona asirin kuma ta jawo wa kanta saki har ma an sake ta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu.